Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin, 9 ga watan Zulƙida, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mu wayi gari lafiya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi gargaɗi kan yunƙurin dakatar da yaƙin neman zaɓe a sassan arewacin Najeriya, yana mai gargaɗin cewa irin wannan mataki na iya gurgunta 'yancin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayar da kuma ƙara fargabar tauye haƙƙin jama'a a yayin da ake fama da rashin tsaro. A wata sanarwa da babban mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai, wato Phrank Shu'aibu, ya fitar a ranar Lahadi, Atiku ya ce bai kamata a yi amfani da matsalar rashin tsaro wajen kafa hujjar hana shiga cikin wato dimokuraɗiyya. Ƙungiyar Malamai ta Najeriya NUT reshen birnin tarayya Abuja ta dakatar da yajin aikin da malaman makarantun firamare da sakandare suka shiga a birnin. Shugaban ƙungiyar Abdullahi Shafa ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka gudanar a Gwagwalada a ranar Lahadi, inda ya buƙaci malaman da su koma bakin aiki a yau Litinin. Mazauna unguwar Gurbi da ke ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina sun hana wasu 'yan bindiga kutsawa cikin gidajensu a lokacin da suka yi fito na fito da su domin kare ƙauyen. Wani mazaunin garin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce maharan sun shiga garin ne da yammaci, inda mutanen garin suka daƙile su daga shiga garin, sai dai ya ce an kashe sama da mutane 10. Jam'iyyar Labour Party a jihar Anambra ta zaɓi Mr. Peter Okoye a matsayin sabon shugabanta tare da sauran mambobin zartarwa na jihar. Jam'iyyar ta gudanar da zaɓen ne bayan kammala babban taron ta da aka gudanar a ranar Lahadi a Awka. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta yi watsi da wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta inda ya nuna cewa wasu da ake zargi 'yan fashi da makami wato na gudanar da ayyukansu a cikin daji a jihar. Rundunar ta bayyana lamarin a matsayin na ƙarya da kuma yaudarar jama'a, tare da tabbatarwa mazauna jihar cewa babu wani irin wannan matsala, wato matsalar tsaro a jihar, inda kuma ta buƙaci mutanen da su yi watsi da rahoton. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sanda na karanto, Khadija Ahmad ke cewa mu kasance lafiya.